أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan channel namu mai suna Shortcut Computer domin ci gaba da darasin da muke na sati-sati. A darussan da suka gabata, kamar yadda muka yi alkawari, da mun ce a kowane sati za mu dinga yin kwamfuta, sannan mu dinga yin a solar, rana ɗaya kuma electronic. To, kamar yadda muka gabatar, takaddan kwamfuta na wannan makarantar, kamar yadda muka ce muna koya dama yara ƙanana ne wannan takaitaccen littafin. To, na fi so mu gama da su kafin mu shiga manya-manyan abubuwa. To, mun riga mun gabatar da littafinmu na farko mai suna Duniyar Kwamfuta, mun riga mun kammala shi. Sannan kuma mun yi littafin mai suna Duniyar Sola, shi ma dai abin da ya shafi insha Allah mabadi na ilimin sola duk mun riga mun gama. Kafin mu shiga shi ma mu nitse ko kuma mu nuna yadda za ka dinga kaddara abubuwa na gidanka, ka dinga samun mafita lokacin da ka tashi hada sola, wanda ko a yanzu muka bari insha Allahu a ilimin sola, in ka sa hankali dai za ka iya hada sola nan gaba, abin da ya shafi na gida ko ofis ko makaranta. To, yau kuma insha Allah, yau Asabar, kamar yadda muka saba, dama mun ce Asabar da Lahadi za mu dinga gabatar da darasin. Yau littafin da za mu ɗauka, kamar yadda kuke gani a screen namu, shine menene? Duniyar Madannai. Tunda dai mun riga mun yi kwamfuta ko kuma abin da ya shafi ilimin kwamfuta da sanin kwamfuta a taƙaice, to sai kuma keyboard. Yana daga cikin babban abin da insha Allah duk wanda yake so ya ci abinci da kwamfuta, to dole sai ya san sirrin da yake jikin madannai, wato keyboard. To, yau littafin mu sunansa shine Duniyar Madannai, gashi nan keyboard. Insha Allah shi za mu karanta a taƙaice kafin kuma mun gama mu ga wani littafi za mu shiga. Ga wanda suke bibiyan mu a wannan channel din kuma, wanda mun riga mun yi adding nasu a group namu na WhatsApp, sun riga sun samu wannan littafin tuni, don mun riga mun tura a cikin group din. Insha Allah ka je za ka yi downloading din wannan littafin a can. Kafin nan insha Allah akwai wanda suka yi min tambaya cewa wasu suna ce musu duk wanda ya karatu a online to karatu ne ba karatun gaske ba, ilimi ne ba ilimi mai kyau ba, kaza kaza kaza. To, amsan ka sai in ce biyun ɗaya ne. Mai faɗan wannan maganan ko dai ya jahilci karatun online ko dai kuma mahasadi ne. Biyun ɗaya ne, dole a samu biyu. Laraba sun ce man takallama fi gairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda ya ce zai magana a inda bai sani ba, fagen da ba naka ba, to za ka yi ƙarya a ciki, za ka sa a yi mamakinka. Domin hatta ni da nake wannan abin, a lokacin da muka dan fara karatun sola, muna zuwa mu dan taba nan karatun kwamfuta, kai mu je nan mu yi karambanin nan, an sha yi mana izgili. Kai wasu mala Allah malamanmu ne wanda tun ma ba mu iya alifin ba'un ba su suka fara ɗaura mana. Daga ciki akwai waɗanda ma ba mu iya komai ba, a gabansu muka fara wasu abubuwa, amma zunzurutu hasada irin na ɗan adam da wasu manufarsa sun faɗi abubuwa da yawa a kanmu. Karatun da muke yi kaza kaza, karatu ne ba zai amfani ba, su da suka yi kaza an yi kaza, baka zauna ka karanta ba, ka je nan. Kuma mai faɗin irin wannan, lokacin da ka je kuma ka samu inda kake da malamin ka fara karantawa, kuma sai su fara jifan ka da wasu abubuwa. A malamin da yake faɗa ma din ma ba malamin gaske ba ne, ba kaza kaza ba ne, ba mutumin kirki ba ne, zai lalata ka, zai zama da kai waye, zai zama da kai dan tarika, zai wannan. Sai ka ga sun fara fitowa ta wani waje. Lokacin da kake karatu kana bibiyan littafi, kana bibiyan wani abu, la'ala sai su ce ma ba malami. Lokacin da ka je kuma wajen masanin abun, kuma su fito ta wani abu. To, wannan hanyar mahasada maganin su Allah. Na biyu kuma jahilai. Jahili shi kuma duk abin da zai yi to ba yadda za a sa a kansa, sai dai ka bari lokacin da shi ma ya samu ilimi. Akwai abin da ka'idan da malamai suke faɗa, suka ce wai a wa'iza mararta bi shajaratin bi hasmaru khuzi simara wa turikil uda linnari ko linnasi. Aka ce duk lokacin da ka je ka samu itace, akwai kayan ci a jikin sa, 'ya'yan itace, akwai kaya, to kai ɗebi kayan itacen, ka bar kayan, ko kuma ka bar itacen wuta ya ci, kai dai ka samu amfanin ka a ciki. To, shi ilimi ba ruwan ilimi da a takarda kai, a online ne, a kaza. In gaskiya ne ilimin haka ne kawai haka ne, in daidai ne kawai daidai ne.
Babban abin da ake so, ka koyi abin a yadda ya dace, duk inda ka faɗa ya zama ba wanda zai iya yakanka. Allah ya ji kansa da gafara, Albani, lokacin da za ku ji yana wataran a wasu wa'azin shi, kana ji yana faɗan irin wayannan abubuwan. Akwai mahasada wanda su in dai la'alla ba wajen su kai karatun ba, ko ba su samu abin da suke so a tare da kai ba, ko za ka zo ka fi su, za su yi ma irin wannan maganganu wanda bai dace ba, ko kuma su hana ka karatun, ku zo ku zauna gaba ɗaya majalisa ku yi ifo. To duk wanda ya ce wai karatun online ba karatu ba ne, ba ka da kaza, saboda ba shi da hankali. Duk duniya yanzu in dai mutum ahli sunna ne shi, in dai ahli sunna ne, to babu inda yanzu zai tsaya a ce yana jin maganan su zai je ya karatu. Duk ahli sunna in ya tashi ina yake zuwa? A Saudiya zai je, musamman ma zai ce zai je ya karatu a jami'a na Madina, jami'ar Musulunci. To yanzu duk wani karatun da jami'ar Musulunci take yi, yawanci an ɗaura shi a online. Wayannan malaman ne wanda suke ba da wannan karatun, kuma su suke kiran mutane. Gashi nan muna da wannan nasu da yawa. Zaka ga za su baka karatun online, za su baka ijaza, su baka ma'ana certificate, su baka takarda, su tabbatar, kuma ko ina ka je kowa ya tabbatar cewa karatun kai. To in shegen karatu ne za su bayar, wannan karatun addini ma kenan. Me yasa? Sun san me suka baka, sun san kayi karatun ya dace, ka iya, sai su baka ijaza, su baka takarda, su ce ko ina ka je insha Allah ka ba da wannan karatun kuma yayi. Kai inda ma ni yanzu na muna zaune na a matsayin mu na 'ya'yan talakawa, a ina za mu samu mu yi karatu sai da irin wayannan abubuwan? Ni inda ma na fara sanin karatu a duniya, na fara jin daɗin karatu, abin da ya shafi kwamfuta din ne, su solar, electronic kaza, karatu na ma kashi in ce 60 ko 70 cikin 100 ni a online din nake yi. Amma online din kake yi, a ina kake yi, a wajen wa kake yi, ya kake yi, shine abin nan. La'alla akwai wani abubuwan da za a dinga yada kan intanet wanda ba shi da tabbaci, ba shi da gaskiya. Idan kai kuma ba ka da lariya, ka je ka yi takwasa na addini ne, wannan hanyarsa daban. To amma lokacin da yanzu gashi na wannan kwamfuta da nake a nan wajen, duk inda na je na karatun kwamfuta na bibiya, wanda dai zan je in yi zahiri na kuɗi, na riga na biya, na kashe kuɗi, amma ban samu ilimin kwamfuta yadda nake so ba kamar lokacin da na fara karatun online. Su magashi nan makaranta ɗin ne online, zaka je ka biya kuɗinka, za su ɗauki kuɗinka, akawun naka bank za ka tura musu su ɗauki kuɗin. In a dala ne dala, in a riyal ne riyal, in a junai ne junai na Misra, duk za su ɗauki kuɗin da suke buƙata. A ce ma wata 6 ko shekara 1 kuɗi kaza. In ka yadda ka biya, za a faɗa ma karatun, abin da ba za a iya baka a makaranta a garin ku ba duk za su baka. Sannan za su haɗa ka ko su yi sa ka group na WhatsApp, za ku iya chatting da su, za ku yi magana, ka tambaye su, su baka amsa yadda ka san karatu da kake a gaban malami. Ba irin malamanmu na nan ma an kaje kana tambaya, duk mun bibiya mun gani, mutum yana ma kame kame, kamar yadda muka faɗa karatu let assume. Gashi nan wani abu ne wanda kana buƙata ka kalle sa da ido practically a aiki, sai a ce ma let assume wannan shine computer, let assume wannan shine router, let assume shine wannan cable kaza, let assume wannan karatun, let assume karatun certificate, irin karatun da yanzu ake zuwa. Gashi nan mun je mun gani, in secondary ne mun je mun gani, na Arabic din da na Turancin duk mun je mun gani. University ne Allah bai kai mu, digiri ne dai ba mu je mun yi ba, saboda har yanzu akwai wasu abubuwan da suke gaban mu. Amma masu digirin da suka je suka yi din duk mun gani. Diploma din na fanni kala-kala duk mun je mun shiga mun yi mun gani. Karatu haka na seminars, halaka da sauransu, yawanci mun bi mun gani. Karatu na kame-kame, in ba dai karatu ba ne insha Allah irin na addini na malaman gida da zaka je ka durkusa a gaban su wanda sun iya su faɗa ma karatu ba, billahi lazi yawanci karatun kame-kame ne. Malaman Islamiyya ne kanana, wani ma sai ka ga shi da kansa yaro baya ɗaukan yaro, amma kullum yana kamfen ka zo ka yi karatu a wajensa. In ka je ka zauna, shi yake karatun, kai zaka dinga gyara masa a zuciyanka. Kaga wannan ba karatu ba ne. To amma yanzu da muke bibiyan online, yanzu ga babban malami a duniya wanda an san sa, Muhammad Salih Almunajjid. Duk wani abu da ka na addini, ni kam personally, in dai insha Allah na fatawa ne, wasu abubuwa ne, yana da wannan akan, yana da zat a dish wanda suna da tasha wanda suke watsa irin wannan, za ka yi tambaya. Yana da karatu haka ko kuma tambaya na online akan internet, su'al wa jawab, za ka dinga tambaya ana baka amsa. Muna bibiyan su, duk abin addini mu ta wajen su muka dogara. Abubuwa na Usaimin wanda ya bari, Sheikh Nasiruddin Albani, Ibn Baz, Fauzan, wanda suke raye yanzu da wanda suka rasu, duk ga abubuwansu a online, ga website a website nasu, muna bibiyan su. In ka biya ta addini. In ka ce kuma karatun duniya, abin da ya shafi na Saudiya din ne, a Misra ne, a ina ne, wani kuɗi muke biya, wani kuma kyauta ne. Za su ce ma insha Allah ka je ka amfana da wannan, ka yi musu addu'a an zaharil gaibi kawai shine abin da suke buƙata. Duk muna bibiya, da shi muke samun wannan karatu. To saboda haka duk wanda ya ce wai karatun online in kana yi tsinannen karatu ne, ba inda zaka je kaza kaza, ko mahassadi ko jahili. In jahili ne, rabu da shi. Da yawa wanda lokacin da muke karatun kwamfuta suna faɗa mana irin wayannan abubuwan, yanzu sun zo sun ji kunya. Saboda haka in za ka yi karatu, sannan kuma yanzu misali duk abin da za a koyar da kai a nan, gashi littafi kake gani, abun ya ɗaure ma kai, kamar yadda muke faɗa, ga group a WhatsApp, ka yi tambaya. Duk abin da muka sani, insha Allahu abin da muka faɗa da bakin mu za mu iya kawo maka hujja. In kana ganin abin ba haka ba ne, fasalu ahla zikri, ka je ka sake tambayan wani wanda yake ganin haka ne. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, za a baka amsa. Yau kana cikin gidanka, duniya ya riga ya dunkule, ko ina za ka yi tambaya a baka amsa. To in ka ce karatun online a bai yi kaza kaza ba, wallahi karatun online a wannan tafiyan, a wannan namu irin mu yaran talaka da ba mu da kuɗin da za mu fita waje mu yi karatu, da irin wannan tafiyan da muke, irin mutane yawanci suna karatun certificate. To ni ba karatun da ma yake min daɗi ko yake burge ni kamar karatun online. Kuma ku je ku tambayi wani wanda yake da ilimi, insha Allah zai faɗi wannan magana. Domin karatu ne na ƙarya za a je. Hatta misali yau Turanci, in ka ce za ka koyi Turanci mai kyau, wallahi gwara ka je ka yi karatu a online. Sai ka ga malami ne ba pronunciation mai kyau, ba sanin asalin Turancin, baya bambance ma wannan da wannan, amma ya iya Turancin kawai da baki, bububu magana haka zai iya baka. Amma ka'idan Turanci, yau ka je ka yi karatu a online, gashi nan website da yawa, abin da ya shafi na ɓangaren English na tuwa America ko kuma English na Birtaniya, abubuwan da za ka samu, yau ka zo ka samu wani lecturer ne a university, la'alla in ka faɗa wannan abin bai sani ba. Saboda haka duk wannan yaudara ne kawai. In mutum zai karatu, ya yi karatu. Karatun da za ka yi dai kawai ya zama ka ɗauke sa a masdarinsa, kana da hujja duk abin da za ka yi. Yanzu shi yasa ina yin wannan abin da sika. Duk abin da ka zo, insha Allah cikin abin da ka yi, zan iya yin zauna da kai in tattauna, in kawo maka hujja, in yi komai, saboda me? Na san me nake yi. Saboda haka kar mu bata lokaci, za mu shiga karatunmu. Littafi kamar yadda muka faɗa shine a Duniyar Madannai. Sai muka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ce shine wanda ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana duk abin da ka gani a duniyan nan, kowane irin ilimi, kamar yadda muka faɗa a baya, na kwamfuta ne, na sola, na kome, Allah ya yi sa don mu yi amfani da shi, kuma mu san girmansa, mu san waye mana wannan ni'imar, mu bauta mana, ya zama jazaul ihsan illal ihsan. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ku nemi ilimi koda daga Sin ne, ma'ana China, wato ƙasar China. Duk inda ilimi yake, kun ga wannan hadisin ma ya sake tabbatar da abin da muke faɗa. Duk nisan waje, koda a Sin ne, ka je ka nemi ilimi. Inda ilimin zai amfani addinin Musulunci, ba zai cutar da kai ba. To yanzu misali in na ce zan je China in je in yi karatu in dawo, la'alla ina nake da kuɗin? Yau in ka ce za ka je China ka dawo, insha Allah sai ka kashe rabin miliyon, 500,000, duk dabaranka. To yau gashi nan ina zaune a nan wajen a cikin Islamiyya. Kun san dai duk duniya yadda ake gani last mutum a cikin mutane shine malamin Islamiyya. To gashi nan yau kana zaune a nan wajen, duk duniya za ka iya shiga ka nemi duk abin da kake so. Yanzu misali akwai wasu abubuwa da yawa a nan wajen, lokacin da mun fara practical zan iya nuna ko za ku gani. Ba mamaki da za ka je inda ake karatun kwamfuta manya-manya, wani wajen la'alla har za ka je manya-manyan makarantu, ba za ka samu wannan abun ba. Amma ni ina da shi. Aina na samu? A sanadiyan online. Yau in na dubi wani abu ko na kwamfuta ne, ko na electronic ne, ko na solar ne, ko ma me, abin na gaba zan iya ina so in yi aiki da shi, ba da dama, shikenan a online din kuma la'alla gashi nan online shopping, sai in duba wannan abin a America yake, a China yake, a Japan yake, a ina yake, a Rasha yake. A online yanzu zan shiga in dubi abin, in ce ina so in saya. Ban san ma inda ake yi ta hanyar da ake zuwa China ba, ban san inda ta hanyar da ake zuwa America ba, amma zan siyo abin a kawo min kuma in yi amfani da shi a lokacin da ka je manyan makaranta ba za ka samu wannan abin ba. Saboda haka duk wanda yake kushe irin wannan karatu ko na online, ko dai jahili ne ko mahassadi ne, kar ma mutum ya yi a mayar da hankali zuwa gare sa. Sai muka ce bayan haka, Yau ma kamar kullum mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shababul Uzzab a ƙarƙashin makarantar Aisha ta haddar Alkur'ani da darussan Musulunci, a kuma a ɓangaren a koyon kwamfuta, wato Shawakat Computer Institute, a karo na biyu, inda muke so mu ci gaba da a silsilolin koyar da ilimin kwamfuta. A karo na farko, wato a littafinmu na farko mai taken Duniyar Kwamfuta, mun yi bayani akan samuwar kwamfuta da ire-irenta da kuma ayyukan kowanne daga cikinsu. Sannan kuma muka takaita maudu'inmu akan PC computer, wato personal computer. Sannan kuma muka yi alkawari cewa za mu yi magana akan abin da ya shafi madannai, wato keyboard, a littafinmu na gaba, ta yadda za mu faɗi dukkanin abin da ya shafi madannai da kuma yadda ake yi a bi gajeren hanya, ma'ana shortcut kenan, a madannan kwamfuta, wato shortcut don yin wani aiki na musamman. Wato za mu nuna button ɗin da yake jikin madannai. Insha Allah duk za mu yi bayani gwargwadon ilimin mu, sannan mu nuna maka shortcut wanda zai taimaka maka ta wajen gajarta aiki. Sai muka ce sai kuma sai dai kuma na ɗan canza tunani tsarin da nake so na yi da farko saboda wasu dalilai. Don haka zan takaita bayani na akan mafi muhimmancin abubuwan da ake yi da maballan madannai. To wannan ya kamata a gane wannan kalma. In muka ce madannai, muna nufin keyboard. In muka ce maballai, muna nufin button ɗin da ake daddanna. Sai muka ce domin muka ce za mu feɗe biri har jela game da abin da ya shafi madannan kwamfuta. Na farko, za mu ba da lokaci, za mu ɓata lokaci mai yawa, sannan kuma za mu hana ɗalibi zuwa wajen malami. Don haka zan faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci, wasu abubuwan kuma zan takaita su saboda kar mai karatu ya dogara da wannan littafin kaɗai. Na fi so in mai karatu ya taɓa ya ji daɗi, sai ya wuce a makaranta don malami ya cika masa sauran kuma ya yi masa sharhi yadda ya kamata. Don haka ba zan faɗi dukkanin abin da ya shafi a madannai ba a wannan littafin, sai dai in faɗi 70 cikin 100, wato 70% kenan, sai in bar 30 cikin 100, wato 30%, sai an je gaban malami. Kuma taken wannan littafin shine Duniyar Madannai, wato keyboard. Ma'ana, kamar yadda na faɗa da fari dai, na yi niyya in faɗi dukkan wani abin da na sani akan keyboard. To amma sai na ga cewa ya kamata, tun da karatun muna yi wa yaran Islamiyya ne, sannan kuma kar mutum ya dogara da littafi kawai kamar Teach Yourself, sai na ce zan faɗi 70 cikin 100, 30 ɗin kuma kaga dole za ka buƙaci karatu. To in ka ji daɗi ka karanta 70 cikin 100, 30 kana buƙata, kaga sai ka zo ka yi rajista ka shiga makaranta ko ka bibiye mu akan YouTube domin ka ci gaba da samun wasu abubuwa. Sai na ce sunan littafin kuma shine Duniyar Madannai, domin duniyoyin da muke so mu shiga ɗin suna da yawa. Za mu ci gaba da shigan su insha Allah a cikin wannan maktabar tamu ta Shababul Uzzab a ƙarƙashin makarantar Aisha, ɓangaren koyon kwamfuta. Allah ya mana jagora kuma ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci domin mu cimma burinmu na gama waɗannan ayyukan. To ga maudu'in namu kamar haka. Ma'ana dai wannan duka menene? Muƙaddima ne. Insha Allah nan gaba za mu shiga abin da ya shafi a madannai kamar yadda kuke gani a gabanku. Muka ce menene madannai, wato keyboard. To kamar yadda kuke gani da muka ce menene madannai, keyboard, wato ta'arifin kenan. Bari mu yi zooming, duk da baya buƙatar zooming. Kun ga foton keyboard, wannan keyboard na babban kwamfuta kenan. To muna so mu ba da tarifinsa, ma'ana ma'anan keyboard, definition nashi. Kamar yadda kuke gani dai ga fotonsa. Sun kai muka ce madannai shine wani allo na roba wanda yake ɗauke da maɓallai masu yawa a jikinsa. Kun ga button button nan su ake cewa maɓallai ɗin, shi babban kuma madannai. Sai muka ce a jikinsa ana amfani da shi don a saka bayanai na rubutu ko waninsa zuwa cikin kwamfuta. Kun ga a littafinmu na farko mun ce dama akwai input devices, ajihizatul idkhal. To kun ga madanni yana daga cikin ajihizatul idkhal, saboda da shi ne ake saka bayanai cikin kwamfuta. Sai muka ce shi madannai shi ma yana ɓangaren a ganau ne, wato hardware, sannan kuma yana cikin Na'urorin shigarwa, wato input devices. In muka ce a hardware input devices, wato hardware shine muka ce da Hausa sunansa menene? Ganau. Sannan kuma yana cikin na'urorin shigarwa, wato input devices. Amma sai dai shi madannai yana da nau'uka daban-daban ta ɓangaren ayyukansa ko ta ɓangaren ayyukan da ake yi, aka yi su dan shi, da kuma tsarin maɓallansu. Sannan kuma yana da nau'uka guda biyu waɗanda suka shahara ko kuma suka fi shahara a ta ɓangaren girmansu da tsarin maɓallansu da ƙiransu, su ne kamar haka. Wato shi madannai da ake ce masa keyboard, kamar yadda muka faɗa, shi hardware ne. Menene hardware? Muka ce a wancan littafin namu, abin da kake iya gani da ido kuma ka taba a jikin kwamfuta. Duk wani abu na jikin kwamfuta da kana gani da ido ka taba ana ce masa hardware, ganau kenan, ita. Sannan kuma yana ɓangaren menene? Input devices, saboda da shi ake sa bayanai. Sai dai madannai kala biyu ne ta wajen girmansa da aikin da aka yi sa don shi. Muna da madannai kala biyu a nan. Sai muka ce to ga sunansa na Hausa, Larabci, ga Turanci. Number one, muna da madannan gargajiya, da Larabci lauhatul mafatih at-taklidi, lauhatul mafatihi at-taklidi, da Turanci fa standard keyboard, standard keyboard. Number two, madannai ingatacce, madannai ingatacce, da Larabci lauhatul mafatihi almikaniki, lauhatul mafatihi almikaniki, enhanced keyboard, enhanced keyboard. To wannan guda biyun me bambancin su? To bari mu ji bambancin su. Sai muka ce bambancin da ke tsakanin su, waɗannan madannai guda biyun dukkan su ɗaya ne kuma aiki ɗaya suke yi, sai dai akwai wasu 'yan bambance-bambance a tsakaninsu, amma ga mafi muhimmanci daga cikinsu kamar haka. Na farko, shi madannai na standard keyboard ya zama tsohon yayi, domin yanzu yawanci kwamfutocin da ake amfani da su gaba ɗaya suna zuwa ne da madannan enhanced keyboard, wato saboda shi ya fi standard tsari da kuma yawan maɓallai da kuma amfani. Ma'ana duk kwamfuta na zamani yana zuwa ne da wannan madanni na biyu da ake kiransa enhanced. Sai muka ce shi sannan kuma shi madannan enhanced yana ɗauke da function keys, wato maɓallan aiki guda 12, kuma su ne kuma suna a jere a layin sama na madannai. Sannan kuma shi enhanced ya fi standard yawan madannai. Ma'anan aka ce ma enhanced keyboard yana ɗauke da function key da ake faɗa F1, F2 har zuwa F12. Sannan kuma maɓallai da suke jikinsa, botuna, sun fi yawa. Sai muka ce amma shi madannan standard yana ɗauke ne da maɓallan function keys guda 10, saɓanin wancan muka ce yana da 12. To wato yana da function keys guda 10, an jera su ne a gefen hagu na madannai, biyar a layi ɗaya, biyar kuma a layi ɗaya, saɓanin enhanced wanda aka jera gaba ɗaya a sama. Haka kuma shi madannan enhanced yana da wasu maɓallan da standard ba shi da shi, kamar cursor keys, wato daga baya za mu ji menene cursor keys. To shi enhanced yana da cursor keys, wato maɓallan tuƙi ko yawo, wanda da su ake amfani a yawo da manunin kwamfuta. To a taƙaice waɗannan su ne bambancin da yake tsakanin waɗannan standard, madannan standard da kuma na enhanced. Don haka enhanced ya fi standard yawan amfani, amma dai duk aikinsu ɗaya ne. Ga yadda hotonsu yake kamar haka. To kamar yadda mai karatu zai gani, bari mu yi zooming. Kun ga wannan muka ce enhanced keyboard kenan. Ku duba a saman nan za ku ga F1, F2, F3, F4, ga sunan har zuwa ina? F12. Kun ga guda huɗu huɗu, muka ce a layin sama aka jera su: F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12. Sannan kuma ga cursor keys ɗin, kun gani, madannai na tuƙi. To wannan maballin shi ake cewa madannan shi, wannan madannan shi ake cewa enhanced. Yana da inganci, yana da kuma buttons da yawa, saɓanin na ƙasa da za mu gani, wanda ake kiransa standard keyboard. Bari mu ga shi kuma. Yawa, wannan shine standard. Kun ga ga F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10. Kun ga function keys guda 10 shi yake da shi. Na sama fa 12. Kun ga ya fisa yawa kenan. Sannan shi na sama an ajiye function keys ne a sama, sannan wannan kuma kun gani a gefe. Sannan wannan ba shi da, kun ga wannan bai da wayannan ma abin nan na tuƙi da muka faɗa, wanda yake nuna gaba, baya, sama, ƙasa. Kun ga babu a nan. Wannan shi ake cewa standard, madannan gargajiya na da. To, bari mu ƙara komawa kamar yadda kuke gani. Sai muka ce to wannan shine madannan gargajiya. Sai muka ce haka kuma shi enhanced keyboard ɗin ma, shi ma yana da nau'i guda biyu ta wajen tsarin maɓallansa kamar haka. Enhanced ɗin da kansa muka koma, sai mu ga cewa akwai a nau'i guda biyu ko kala biyu: akwai QWERTY, akwai Dvorak. QWERTY da Dvorak. Me QWERTY, me Dvorak? Shi ma duk dai za mu ce madannai ne, suna aiki tsare, sai dai ta wajen tsarin yadda aka yi buttons nasu shine ya bambanta. To, za mu takaita karatun a nan saboda wasu dalilai. In muka zo insha Allah zama na gaba, sai mu ji menene bambanci tsakanin da QWERTY da kuma Dvorak. Kar mai karatu ya manta, mun ce madanni dai duk madanni ne, kala ɗaya ne, aikin da suke duk ɗaya ne, amma shi enhanced ya fi standard yawan amfani da kuma yawan botuna da yawa, saboda shi shine na sabon fita, shi enhanced kenan. Shi standard kuma na gargajiya ne na da, wanda yanzu zaka ga yawanci kwamfutan yanzu baka gani a jiki. Don muka zo muka ɗauki enhanced na yanzu, shi ma za mu ga yana da ɓangare biyu: akwai QWERTY, akwai Dvorak. Insha Allah a zama na gaba sai mu dubi wannan. Wanda ya ji tuntuɓen harshen mu ko kuskuren mu, namban mu da muke bayarwa shine 08027789545. Sai mun haɗu a kan YouTube. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya yi masa daɗi ko ya burge sa ko ya ƙaru, sai ya danna mana like. In akwai wasu masu so irin wannan, sai ya musu sharing. Sannan kuma in baka yi subscribing ba, ka shiga wannan makarantar ka yi subscribing, saboda kar ka manta yadda muka faɗa, abubuwa masu daɗi za su ci gaba da zuwa illa masha Allah a wannan channel namu mai suna Shaukat Kwamfuta. Insha Allah abu da zai burge ka, musamman a matsayinka na ɗalibin ilimi da kake ɓangaren Larabci ko kuma a matsayinka na malamin Islamiyya, to kar ka bari a baka labari. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.